Kuma muna kira ga shugaban kasa ya sa emergency a garin Edo. Iru.
Na'am.
Ba mu yafe ba.
Eh?
Eh, ba mu yafe ba wallahi.
Wa har yanzu kana kan wannan bakas?
Wallahi ba zan yafe ba. Ni ma sai na ga dan Edo yana cin wuta.
Eh?
Da kwarai kuwa. Kuma wallahi azimu Kabirin, aka ci gaba da wannan, ni zan yi kira ga 'yan Najeriya a raba Najeriya. Mene in an raba Najeriya?
A ba mu da fetur.
Fetur, Kabiru, ka daina wasa da wannan magana, sai dura ma ahir wallahi.
Ya haƙuri na baba.
Wallahi ka kiyaye ni. Kaga akan wannan abun.
Ina jin ka
Wallahi azimu ya nemo hula kwano, ni ma tashi gari.
Allah ya taimaki Alhaji Garba.
Gaya mun horo za a yi, ni ba dan Najeriya bane mai yanci da nake ta wannan surutun, an gaya maka a banza nake yi. Ai Kabiru, na tanadi kowa a Najeriya.
Eh?
Wallahi da kalmar shahada zan bar duniya da ikon Allah. Kuma ba zan gaya ma wani abu, Kabiru.
Kai na baba. Na'am.
Wallahi azimu, abin da aka yi wa waɗannan mutanen, ɗan Najeriya duk wanda bai nuna fushinsa ba sai ya ga tasa gobe, gobe ba za ta yi mai kyau ba. Zaman doka da oda muke, babu wani mutum da zai zo ya ce da kai ya fi ƙarfin hukuma a Najeriya. Abin da zai fi bani bakin ciki da takaici, wai masu guraren da suke zaune a garin nan, yan garin suna kallo yaran nan suka yi wani abu, ba samu mutum ɗaya ce ku bari ba. Wallahi da ni ne gwamnatin tarayya, wallahi duk shagunan da suke area nan sai na ƙone mutanen ciki da shagunan. A nan ya kamata a sa su take emergency. Kuma muna kira ga shugaban kasa ya sa emergency a garin Edo. Ba mu yafe musu ba, Allah ya isa tsakaninmu da su.
Kai Alhaji Garba, me ya zafi haka?
Wallahi Kabiru, Allah ba zai ƙyale su ba. Wallahi Allah ba zai ƙyale
Hadda Allah isa tsirara, Alhaji Garba.
Allah ya isa tsakaninmu da su. Allah ya isa, ba mu yafe musu ba. Ba mu yafe musu ba. Duk wanda zai ji wannan a Najeriya ya ji abin da na faɗa. Amma ina yin wannan abin tsakanina da Ubangiji ne, ban ji daɗi ba kuma ban yafe ba. Babu wanda ya sai kira ni a Najeriya ce, "Garba, ka ban maganar nan." Babu shi, ba a yi shi ba.
An kuwa kira ka kun raba gari, bai da imani.
To ba ma zai kira ni ba. Ina ma sanarwa, in ka kira ni kai mun faɗa, ni kuma zan zo mu hira da Kabirin cewa wani matsi dan ne.
A a.
Ya ce a barga wannan a banza. Wani matsi dan ne.
Inna lillahi.
Wallahi ne muka gani. Ba ruwa na ni.
Da alama dai malejin haƙurin Garba Kore ya tsinke dangane da kashe 'yan farautar na 'yan jihar Kano a jihar Edo. Domin dai bayan doguwa Allah isa ga wannan ɗanyen aiki na rashin imani, ya kuma aiki wa gwamnatin tarayya sako cewa idan aka ba wuta a rumbu ba a san lokacin da za ta kama ba. Da haka ya busa algaita cewa idan ba a ɗauki mataki ba, wallahi ruwa zai bar gangare ya koma tudu. Domin dai ba shakka sun daina kyala kare ya kashe ragon layya. A sani cewa idan raƙumi tsuguna yana jin nauyin kaya. Ya kuma ƙara da cewa shiru-shiru ba tsoro ba ne, amma dai a sani ko dai a matsa gyaɗa ta mai ko kuma sanya saje da Usaini, duk abin da zai faru ya faru.
Dole Kabiru raina ya ɓaci. Abin da ya faru a jihar Edo abu ne wanda duk ɗan Najeriya, ba wai arewa da kudu ba, kowaye in yana da hankali hankalinsa ya tashi akan mu da ya faru a jihar Edo.
Gaskiya kam.
Ni wannan abin da na gani ban iya bacci ba.
Dan me?
Saboda bakin ciki da tashin hankali, ba wai ma iya su wanda aka kashe ba, Kabiru. Abin da aka yi a jihar Edo, in aka ce za a yi shi a jihar Kano, wani arni ne zai tsira?
Subhanallah.
Kuma in ka lura da abin da ya faru a jihar Edo nan, ba magana ce akan addinin Kirista da addinin Musulunci ba. Cin mutunci ne irin na ɗan kudu ɗan arewa.
Subhanallah.
Kuma wannan al'amarin al'amari ne da ya zama yayi muni da yawa, abin da Bature yake cewa is terrible.
It's very terrible.
It's very terrible, Kabiru. Kana ji? To ni kira zan yi ga fadar shugaban kasa. Sannan ina yaba shi minista Matawalle, ministan tsaro. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka.
Da shi kansa mai girma Badar, babban ministan tsaro. Kana ji na? Minista Matawalle ya fito ya nuna Allah wadai da wannan abu da ya faru ko?
Tare da babban hafsan sojojin Najeriya.
Da babban shugaban sojojin Najeriya, haka ne ko? Jami'an tsaro na ƙasa, ba ma na maganar cewa garin Idda ba, su ɗau mataki mai tsanani akan wannan abu da ya faru. Haka ne?
Sanata Barau ma ya ce ba za su yadda ba.
Mai girma Sanata Barau ya fito ya gaya duniya za a zauna a majalisa sai an ɗau mataki akan wannan lamari.
Ga injiniya Abubakar Kabiru Abubakar naka, duk da shiru shirin sa da rashin son magana, ya Allah wadai da wannan tsari.
Injiniya Kabiru, Injiniya Abba Kabiru Bichi, kana ji ko? Abin da ya fito, yaron nan ɗaka shiga ya dinga tika kuka ana ba shi haƙuri.
Subhanallah.
Yana kuka ana ba shi haƙuri. Yaron nan saboda bakin ciki yana tsaye faɗi.
Subhanallah.
Abba Kabiru Bichi saboda imani, wallahi yaron nan sai da aka dinga rarrashin sa.
Subhanallah.
Ya ce abin da ya fi damunsa da ya ga an turo wani a baro. Abba Kabiru Bichi yana ba da labari, bayan an gama rarrashinsa ya gama share majinarsa, kana ji? Ya ce wannan da aka turo a baro aka mirgina shi cikin wuta da ransa, ɗan arewa, ɗan jihar Kano. Ya ce wallahi ba zan yadda ba. To ni ina ƙara tabbatarwa da mutane cewa idan jam'iyyar APC ba ta ɗau mataki mai tsanani akan wannan ba, to za mu fito na fito da jam'iyyar APC a Najeriya.
Kai Alhaji Garba.
Wallahi azimu ba za mu ƙyale ba.
Wai da gaske sai ka fito na fito da APC akan wannan al'amari?
Ka san ma me isa, ka san me yasa ma na sassauta rikodin ɗin nan na yi shi da ɗan sanyi sanyi? Gwamnan Edo ya soke ƙungiyoyin sa kai domin su ne sababi. Su suka fara haddasa wannan bala'i a arewa a Najeriya. Kuma idan suna ganin sun shirya, In ɗan iska ne a Najeriya, ɗan arewa ya fi kowa iya iskanci a Najeriya. Idan suna ganin suna da wani mataki na su ci mutuncin ɗan arewa guda ɗaya a Najeriya, wallahi azimu sai an ƙarar da kudu, arewa ba a ci rabi ba. Su kiyaye ɗan arewa akan wannan al'amarin, Kabiru, ba za mu sassautawa kowa ne a Najeriya ba. Wallahi azimu kowa ne kai a Najeriya, kai wasa da wannan abin da aka yi wa 'yan jihar Kano a jihar Edo, kowa ya kai sai mun ga bayanka a Najeriya wallahi. Kowa ne kai. Ƙarya mutum yake yayi wannan abin, mu ƙyale shi, kowa ne.
Wato ko shugaban ƙasa ne ya gaza ɗaukar mataki, ba kwa tare da shi ana.
Kabiru, ka shaida ka gaya mutane, ko ni na ja gaban tafi bilar a ƙarar da ni.
Eh?
Wallahi al'azimu akan wannan abin da kowa za mu yi rigima a Najeriya.
Alhaji Garba, ko da naka ne a ciki an kashe shi.
Kabiru, bari in yi kira da babban murya, Kabiru.
To na baba.
Mun gode wa shi Matawalle. Minista Matawalle, muna godiya a madadin mutanen jihar Kano da arewacin Najeriya. Mun gode wa shi Badaru. Kabiru, mun gode wa shugaban sojoji Christopher Musa. Kuma muna gode wa shugabannin tsaro na ƙasa, dukkansu mun ji bakinsu akan wannan kisa da aka yi mutane.
Ai shugaban ƙasan ma ya ce za a ɗauki mataki.
Ai nasa matakin da ya faɗa so muke mu gani a aikace, Kabiru.
Ba a labarin a baka ba.
Zance ne wannan. Kana ji, babu dalilin da shugaban ƙasa zai ɗau mataki irin wannan. A garin Jos da aka je masallacin Juma'a aka ƙona mutane. Kana ji, Kabiru?
Ina jin ka na baba.
Shugaban ƙasa Janar Olusegun Obasanjo, tsohon shugaban ƙasa sojoji kuma shugaban ƙasa farar hula na farko da aka buga. Kana ji? Tafiya ya yi garin Jos, ya je kwaɗa gwamna mari. Kuma ya ce na dakatar da kai.
Da kansa.
Da kansa ya ce su ta emergency a ƙasar ka. An yi haka ko ba a yi ba?
Hafa da mari, Alhaji Garba.
Sai da ya mare shi, sai da ya mare shi a gaban jama'a, duk ya doka shi da ƙasa. An ce ya sa kafa ma zai taka shi, gwamnan ya tashi da gudu.
Subhanallah. Gaba da gabanta.
Mun ga wannan abin ya faru. Shi kuma Tinubu, shi ma so muke magana sa fushin akan al'umma jihar Kano da aka kashe.
A so kuke tafi da ya marin shi ma?
Shi ma ya je ya ɗau mata. Ai yanzu kaga gwamnan idan ya fito ya yi wani ƙoƙari. Na farko soke ƙungiyoyin nan muna yaba masa. Amma fa bai mana komai ba, muna jiran mu ji abin da zai yi. Sannan an gaya mana cewa yanzu an kama wasu mutane daga cikin mutanen da suka yi ta'addancin nan. Kabiru.
Na'am.
Najeriya ba zaune karar banza muke ba.
To fa.
Idan an ce dokar za a karya, a karya, kowa ya zaɓi gidansu.
Kawai.
Ba ma jin tsoron kowa wallahi.
Cina kan cina ba ruwa ba ne?
Wallahi ko da ila fa sai mun ƙara da yan kudu. Wallahi al'azimu ko da ila fa sai mun ƙara da mukiyan musulmi. Kowane ne. Wannan ai bala'i ne. Menene dalilin da zaka zo kawai dan ina dan arewa ka tare ni a jihar ka ka kashe ni? Me dalili? Mu ba za mu zargi shugaban kasa ko wani mutum ba, amma muna zargin yan kudu sun raina mu. Kuma wallahi al'azimu Kabirin, aka ci gaba da wannan, ni zan yi kira ga 'yan Najeriya a raba Najeriya. Mene in an raba Najeriya?
Ai ba mu da fetur.
Kabiru, ka daina wasa da wannan magana, sai dura ma ahir wallahi.
Ya haƙuri na baba.
Wallahi ka kiyaye ni, kaga akan wannan abun. Wallahi azimu ya nemo hular kwano ni ma tashi gari.
Ina jin ka Allah ya taimaki Alhaji Garba.
Gaya mun horo za a yi, ni ba dan Najeriya ba ne mai yanci da nake ta wannan surutun, an gaya maka a banza nake yi. Ai Kabiru, na tanadi kowa a Najeriya.
Eh?
Wallahi da kalmar shahada zan bar duniya da ikon Allah. Kuma ba zan gaya ma wani abu, Kabiru.
Kai na baba. Na'am.
Wallahi azimu abin da aka yi wa waɗannan mutanen, ɗan Najeriya duk wanda bai nuna fushinsa ba sai ya ga tasa gobe, gobe ba za ta yi mai kyau ba.
Ai da na kalla abin an nuna tsantsan rashin imani.
To zaman ƙarya muke, zaman doka da oda muke. Babu wani mutum da zai zo ya ce da kai ya fi ƙarfin hukuma a Najeriya. Abin da zai fi bani bakin ciki da takaici, wai masu guraren da suke zaune a garin nan, yan garin suna kallo yaran nan suka yi wannan abu, ba samu mutum ɗaya ce ku bari ba. Wallahi da ni ne gwamnatin tarayya, wallahi duk shagunan da suke area nan sai na ƙone mutanen ciki da shagunan.
To kaga dai ya kamata a nan ya kamata a sa state of emergency in dai da gaske ake.
A nan za kamata a sa state emergency, Kabiru. A nan ya kamata a sa state emergency. Kuma muna kira ga shugaban ƙasa ya sa state emergency a garin Edo. Ba mu yafe musu ba, Allah ya isa tsakaninmu da su.
Kai Alhaji Garba, me ya zafi haka?
Wallahi Kabiru, Allah ba zai ƙyale su ba. Wallahi Allah ba zai ƙyale
Har da Allah isa tsirara, Alhaji Garba.
Allah ya isa tsakaninmu da su. Allah ya isa, ba mu yafe musu ba. Ba mu yafe musu ba. Duk wanda zai ji wannan a Najeriya ya ji abin da na faɗa.
Lalle Alhaji Garba, da ɗanka ko wani naka makusa.
Gaba ɗaya.
Eh.
Wallahi da ɗana ma ba zan magana ba. Wallahi da ɗana ma ba zan magana ba, domin za a ce tun magana da Garba Kore yake dan ya ga an kashe ɗansa ne.
Gaskiya.
Dan Najeriya bai da tabbas, Kabiru.
To fa.
Amma ina yin wannan abin tsakanina da Ubangiji ne, ban ji daɗi ba kuma ban yafe ba. Kai ma na san baka yafe ba. Allah ya isa tsakaninmu da su.
Sosai ni ma haka.
To me muka yi muku? Kawai daga bambancin yare sai a zuwa addinin Kirista ya halatta ku kashe wani, addinin Musulunci ya halatta a kashe wani. Kuma gashi nan abubuwa iri-iri suna ta faruwa a ƙasar nan.
Ni dai gani nake kamar da sanin ango Allah ka da yan biki dukan tsaye, Alhaji Garba.
In mun biyo ta garin ku, ku ba kwa biyowa ta garin mu, an bi mu dan iska ne?
To fa.
Ai ba ku dan na dan arewa iskanci ba.
Ai mu musulunci shi yake musu gata, Alhaji Garba.
Musulunci da yake dakatar da mu akan abubuwa. Amma muna tare da jam'iyyar APC, amma muna kira da babban murya, shugaban kasa kai wani abu. Shugaban kasa ka ɗau mataki akan jihar Edo.
Wato in magana ta ruwa a takarda ba ku yadda ba.
To ai za ma ka gani.
Ni ba zan ce me za a arewa ba, amma ta bi ruwa ni kaɗai na fushi ko ni kaɗai raina ya ɓaci, Kabiru?
A'a.
Idan na hana wani, zan iya hana wani ne?
A'a.
To Allah ya kiyaye, Kabiru.
Me kake nufi?
Ban sani ba.
A'a.
Ita ma ilimi ce ai.
Kawai.
Eh.
Amma fa akwai magana an da kibiri da rami.
Oho kuma ai ba ni kaɗai ne da ya ɓaci na faɗi wannan ba.
In ka ga kare da son da takalmi.
To ma yadda zaka ce ka ce. Wallahi muna kira ga fadar shugaban ƙasa, mai girma minista Matawalle muna godiya. Mai girma minista Badar, jami'an tsaro muna godiya, mai girma shugaban sojoji na tsaro muna godiya. Shi kansa gwamnan jihar Iddo da ya soke ƙungiyar sa kai muna godiya. Amma wannan bata isa ba, kuma wannan ba ma a fara ba.
Wai za ka ba fara komai ba?
Ba a fara ba, wallahi ba mu yadda ba. Wallahi ba mu yadda ba. Kabiru, mutanen nan fa duk dangi na ne.
To fa.
Ina so ka sani 'yan Kano ne fa, daga Rano zuwa Bunkure zuwa Kifiya, yawancin mutanen nan a nan suke. Mutanen fa da aka kashe wadda ba sa cikin nan, a cikin mutanen nan akwai mutum biyu a jihar Katsina, amma duk 'yan jihar Kano ne, Kabiru. To ina da garin da ya fi Kano ne?
A'a.
To ko a Ghana suke aka yi musu wannan, ban yafe ba. Ghana a ce daga Nijar suka zo aka yi musu wannan, wallahi ban yafe ba. A matsayina na musulmi ban yafe ba.
Duk da na ji Abba Gida Gida naka ya ce wai zai bi musu kadin a biya su diya.
To ai yanzu shi ma ya kamata ya fito ya gwada kokarinsa, domin shi ne yake da haƙƙi fiye da kowa. Shi ne gwamnan Kano, kuma gwamnan Kano kowa nasa ne, da ɗan ƙiyayyarsa da ɗan masoyinsa nasa ne. Ya kamata da lokacin Kwankwaso ne yana gwamna, can zai tafi, ba zai zauna ba. Ko ba ka son Kwankwaso sai ka faɗi wannan, yana da wannan ƙoƙarin.
Ai ka san kuɗin ne, magana fa ake da turanci, Alhaji Garba.
To ni turancin dangi na ba sa ji?
A'a, wai da kace mai garin ku je.
Ba magana ce ta get out ko kwamshiya ba? Kabiru.
Na'am.
Ba mu yafe ba.
Eh?
Eh, ba mu yafe ba wallahi.
Wa har yanzu kana kan wannan bakas?
Wallahi ba zan yafe ba. Ni ma sai na ga ɗan ida yana cin wuta.
Eh?
Eh, ƙwarai kuwa.
To so kake a kai su kotu a yanke musu hukunci, a musu hukunci daidai da abin da suka yi.
Yanzu kai Kabiru, da kaga irin kukan da yaron nan Abba Kabiru Biciya a daka. Kuka yake ana rarrashin yaron nan, ba ɗansa ne ya mutu ba, ubansa ne ya mutu ba.
Ni ma da wani mutum ya kira na ganin da ban yadda wanda yanzu da ka ƙara tabbatar mun.
Kuka waiwai ka shaida aka gaya duniya, yaron nan saboda baƙin ciki faɗuwa yana tsaye. Da tsautsayi yanzu sun kashe mana Abba Kabiru Bichi da
Da ma Allah ya sa ba hawan jini, yana ta aikin Allah.
Ba hawan jini, babu BP a tare da shi. Sha yake la haula wala quwwata illa billah, ku daina nuna min wannan abun a waya, ku daina nuna min wannan abun a waya, ana rirrike shi fa. Sai ji kake fim ban Allah na ya ci mu da ƙasa.
Subhanallah.
Na kusa da yi masu kiran Shehu Ahmadu Tijani suna yi, masu kiran Sidi Abdul Qadir suna, kaza akwai 'yan ɗariƙa tare da shi. Shehu Ahmadu Tijani sai da Abdul Qadir Abba ya faɗi. Wasu sun la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sun fi yawa. Garin tsarki, garin Maka, amma kai faɗi. Yaron nan Garba yana gaya man, Garba Dala ya ce shi bai san sannan ya dungura ba yaron nan a garin Maka. Ana rirrike shi. Duk sun hau bori, kowa ya hau iska, a yadda da kaji ya ɓaci rai, kafin mutumin Najeriya.
Inna lillahi wa inna.
Ya bakin ciki ya kama sai ya hau iska.
Wato tashin hankalin yayi yawa.
Ya ko shi da aka sa ya faɗa, ai ba za mu yafe ba.
Gaskiya.
Yaro ya zama mana sutura a arewa, yaro ya zama mana sutura a Kano. Su kansu 'yan mutanen Bichi, ba nan da muka hirar kai ba nake cewa ina tausayin mutuwa wannan yaro. Saboda kishin talaka, Kabiru, saboda kishin talaka, Kabiru. Duk kuɗin da yaron na ya samu saboda talaka yake neman kuɗi. Ga kuɗi nan yana ta kashewa jama'a. Ana so a cika da kalmar shahada, kuma ku zo ku kashe mana jama'a haka kawai.
Allah sarki.
Allah ya isa, ba mu yafe ba.
Kai na baba.
In za a gyara a gyara, wallahi ba za mu yafe ba.
Za su kira ka Abuja ne su ce kamar magana.
To ni ba wanda sai kira ni cin ba wannan magana duk Najeriya. Babu wanda ya sai kira ni a Najeriya ce Garba ka ban maganar nan. Babu shi, ba a yi shi ba.
An kuwa kira ka kun raba gari, bai da imani.
To ai ba ma zai kira ni ba. Ina ma sanarwa, in ka kira ni kai mun faɗa, ni kuma zan zo mu hira da Kabirin cewa wani matsi dan ne.
A'a.
Ya ce a bar gawan nan a banza. Wani matsi dan ne.
Inna lillahi.
Wallahi ne.